Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta. Wa ya taɓa ki.
Cake birnin Bakwai. Inda maza suke nan mata suke. A nan ake wa mata zannuwa.
Wannan gaskiya ne gafarta boka.
Me yake tafa da ku? Duk da dai an faɗa mana, mun ga me ake ciki, amma ku faɗa da bakin ku don ku ji daɗin bakin naku.
To gafarta boka, ba wani abu ne ya kawo nan wurin ba. Wannan dai da kake gani aminiya ta ce. Kishiya gare ta kuma ba ƙaunar ganin ta take a gidan nan ba. Shine na ce mata to mu taho wurinka. Muka zo wurinka kai ne ƙara magana. Magana duk ta ƙare, komai ya wuce muka zo wurinka.
Kun ban da abinki wa ake son kishiya?
Gaskiya ne.
Ko mu abokan rigiman ba malamai ba ne?
Gaskiya ne.
A to.
Gaskiya ne.
Su suke cewa ba ma yin daidai.
Gaskiya ne.
To muna son su ne mu ma?
Ina ko za ku so su?
Ba za mu so su ba.
Ai za ka so wanda baya son sana'arsa.
Wannan ita ce matsalar. To an gama wannan zancen.
Masha Allah.
Ai wani ya fi komai sauƙi wannan.
To ani boka a guri na babban matsala ne. Saboda matan nan fa yanzu tana da ciki wata 3. Idan har na sake ta riga ta haihu a cikin gidan nan, to shikenan fa ni na tashi a banza. Gaba ɗaya komai na Alhaji zai koma ɓangaren ta.
Haba, haba, ta isa, ta isa, wane ita? Ta haihu? Haba, ku zo gurin boka Bukura Ba'i ɗin ɗan tsurku.
Boka ɗan tsurku.
Sannan ku ce ta haihu. Wannan zancen banza ne, ba a yinsa da mu. Zancen banza daga mutanen banza kenan.
Gaskiya ne.
To bari in faɗa miki. A je a samo warin takalmin ta wanda ta fara shigowa da shi gidan. Kafa ɗaya a kawo mu. An gama.
To wannan mai sauƙi ne, za a kawo boka. Amma abin sadaka kuma fa?
Mu ba mu buƙatar ko koban kowa, sai dai kayayyakin da za a yi buƙata da su. Za mu faɗa a riƙa kawowa, idan buƙata ta biya kuma sai a biya.
To kamar nawa kenan?
To idan buƙata ta biya za a ba mu 1,500.
A gwari-gwari dai 300,000 kenan ko?
Wannan lissafin kenan na ƙananan Hausawa, amma mu manyan Hausawa mu 1,500 ne kuɗin mu.
To ai hajiya da kake gani, ita yadda ka san kuda haka take. Ka san kuda idan ya wuce ana so ya mai sai ya ta zagayawa, da ya gaje ce kai ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba sai ya tunjima ciki.
Masha Allah.
To hajiya kuɗi ba matsalar ta ba ne. Don haka za a kawo su.
Ba matsalar ki ba ne.
Babu matsala.
Ai daga ganin kura ta cakuya. Daga ganin kura za ta cakuya.
To za mu ɗara.
Za ta ko?
Eh, za mu tura.
To ka lafiya.
To masha Allah.
Ka lafiya.
Shikenan sai mun kawo.
A dawo lafiya.
A guje za mu kawo shi.
A dawo lafiya.
Menene Hajiya Rabi, tun da muka taho nake magana kamar na ƙone aka. Kin ja baki kin yi shiru kin haɗe fuska.
Ba za ki gane ba.
Ganar da ni.
Yanzu ya ce in je in nemo takalmi fa wanda ta fara zuwa da shi cikin gidan nan, wanda ta fara taka a cikin gidan, ya sa in gano shi ne.
Haba dan Allah, ni zaki ban mamaki ki ɗauran kai. A matsayin ki na mace, ai kin san takalmin da yarinya za ta saka ranar aurenta. Idan kika je cikin jerin takalmanta, za ki ga takalmi mafi kyau da tsada a ciki. In kika daga ƙarƙashin sa za ki ga taku. Wannan ai shine takalmin amarci Hajiya. Ki zauna kanki ya kulle?
To ni ba ma wannan ba. Shi kuɗin kuma fa 300,000 fa ya ce. A ina zan samo shi? Ina na ga 300,000 ana fama da wannan rashin kuɗin.
Gaskiya gaskiya Hajiya Rabi zaki ban mamaki mu kunce ƙawance. Ni ba na son ƙawa da mara matsoraci. Ya sa ai haka? Ke a matsayin ki na mace baki san kissa da kisisina da kinida da kinibibin da zaki karɓi wani 300,000 a hannun namiji ba. Idan kika karɓo ma muka kai aka gama wannan aikin aka mallake aka gama da wannan yarinya, shi kansa Alhaji mu je aka nannaɗe mana shi. Sai kin ce masa kin gaji, kin Alhaji dan fita waje ka sha iska mu. Allah Hajiya.
To shi kenan.
Mu ƙara sake.
Haba amma kin ga da hannu ɗan karaya wallahi.
Abba mala.
Bilkisu,
Na'am kaka.
ki dinga kula da kanki.
Insha Allah.
Kin ga juna biyu gare ki.
Kaka, to ya maganan dambun ne?
Zancen dambu kike so?
Eh.
To in Allah da zan miki dambu. Ya ji gyaɗa, ya ji zogale, ya ji albasa.
Shana shana.
Sannan in kawo man kuli-kuli zarya in malala miki.
Kai. Ba a ba yaro mai kiwuya.
Kaka, ina kazata?
Kaza ke ma zan miki miyar dage-dage mai daɗi soyayya wadda ba za ta yi tsami ba. Zan taho miki da ita.
Tam gobe?
Goben in Allah ya yarda zan kawo muku. In Allah ya yarda.
Ni mata bawa.
Marainiya.
Bilkisu, na fuskanci duk lokacin da aka yi magana mahaifiyanki sai kin yi kuka.
A duk lokacin da aka yi maganar mahaifiyata wani abu ne yake tsaya min cikin raina. Allah ya ji kan mahaifiyata.
Amin.
Allah ya mata rahama.
Amin Allah ya
Allah ya kai haske kabarinta ya sada ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wa sallama amin. Amin, Allah ya miki albarka.
Amin.
Wannan addu'a ita ya kamata kowane lokaci ki dinga yi mata.
Insha Allah. Kaka? Sai wata ran kuma.
To, ku gaida gida. Idan dai dambun zan kawo miki, ke kuma idan ne miyar ta kaji ke ma zan kawo miki, zan haɗa gaba ɗayan kawo muku. A gaida mutanen gida.
Sannu da dawowa.
Guda. Ke kaɗai ce a nan?
Eh wallahi.
Bismillah ya Allah. Ina kuma Bilkin take?
Umma ta je gida ne ta ce za ta je ta ga kakarta don ta ɗan ji sanyi a ranta.
Ta je ganin kakanta ko ta je munafurci?
Umma wallahi na san ba munafurci ta je yi ba. Ta je ne dai don kawai ta ji ɗan sanyi a ranta. Saboda kin gani abin da ke faruwa da ita a nan a gida. Ba ta ɗan jin daɗi.
Ban gane abin da yake faruwa ba.
Umma kamar mutum ne ya auro matar shi. Ya shimfiɗa masa dokoki ta bi. Sannan Allah ya bata juna biyu. Sannan ya ce ba nashi ba, dole kin san ba daɗi.
Ki da Allah rufe min baki. Banda sakarya irin ki. Wani namijin ne zai yadda ya kama mace da matarsa da wani ƙato a cikin ɗaki? Kuma kawai shikenan sai a zo a ce masa an samu juna biyu ya ɗauka. Ai ba zai yiwu ba.
Umma duk da haka da kin taushe shi ai. Saboda a duba maraicinta.
Wannan abun ba zai faru da ke ba. Dan saboda ni na haife ki. Kin fuskance ni ko? Kuma tarbiyyar da na baki ba irin wannan ba ce. Yanzu ki tashi ki je ki haɗa min kayan wanki a ɗaki. Za guda ki daina biye ma wannan matar fa. Kar ta sa ki rinka gaba da iyayenki.
Hajiya.
Na haɗa kayan.
Hajiya. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Anti Bilki. Dawo. Kun yi saurin dawowa.
Wallahi ke dai bari. A'a. Bismillah. Ah, Hajiya na ciki kenan.
Wallahi in gaya miki ta ce min in shiga cikin haɗo kayan wanki, na fito ban ganta ba.
To, ko dai kafin ki fito ne ta ɗan fita.
A'a, da za ta fita ce min za ta fita.
Ko ma menene dai na san cewa bata yi nesa da cikin gidan nan ba.
To, bari mu ga ta inda za ta fito.
Ni bari ki gan tashin shiga cikin ɗan matse dan wallahi gaba ɗaya a gajiye nake.
Dama mai juna biyu ai sai da kwanciya.
Asma'u, tashi mu je mu kwanta ko?
Ni ba bacci nake ji ba, ni abun an.
To kin samu abokiyar hira. Ni dai kun ga tafiya ta.
Sai ki zauna in baki miki tatsuniya ko me kallo? Kallo za mu yi? Tatsuniya. To ga ta nan ga ta nan.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya.
Salamu alaikum. Yawwa.
Abba sannu da zuwa.
Yawwa. Yaya kuna lafiya ne ko? Yaya? Bismillahirrahmanirrahim. Kai. Amina? Ina hajjin take?
Abba ta shigo ta zauna a nan ta ce mai shiga ɗakin haɗo mata kayan wanki. Mai wanki zai zo ya ɗauka, na fito kuma ban ganta ba.
Shi ne ai ban gane baki ganta ba, fita ta koko yaya?
Wallahi ban sani ba Abba, amma dai inda za ta fita ai za ta gaya mini. Ba inda ban leƙa ba ban ganta ba.
Kin duduwa duk baki ganta ba? To wannan abin da me yi kama kuma sai ka ce wacce aka ɗauke? Ina zuwa. Ta ba kuma ta cika shirme da yawa, to kuma in ma in ko fitan ne ko wani abu ko wani abu ne ba sai kuma ta gaya miki ba? Na ba da ban mamaki. Sai an duduwa ba ga mutum ba kuma da kawai yanzu ana tare da shi a cikin gida? Ah. Kin ga waya ta fara buga kuma kamar an katse. To. Ki gani? To wannan me kenan, me yake faruwa da ni? Ina zuwa.
Kawai a ɗakin da nake jin ƙaran waya da ban saba ji ba.
Alaikum.
A'a, Asma'u. Ya ake ciki?
Ma zan kwanta ne bacci.
Za ki kwanta? To, je ki kwanta.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Amina, yaya ta shigo?
Abba bata shigo ba. Daga shiga ɗakin ebo mata kayan wanki na fito ba ta nan.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To wannan abu kuma da me yake kama haka?
Abba ni dai abin nan yana bani tsoro. Anya ba sace Umma aka yi aka kashe mata waya ba?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar
To amma ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa to. Ina zuwa. Subhanallah. Subhanallah. Wayar a kashe take ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma dai bata saba kashe waya ba.
Ba saba kashe waya ba.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Abba ga shawara guda ɗaya.
To.
A je gidan rediyo a sanar ko Allah zai sa mu dace.
Eh, eh. Wannan shawara take haka take. To. Haka ne, haka ne, haka ne. Allah ya sa mu dace.
Amin Allah ta mana wahala.
Allah ya sa mu dace.
Lafiya na ga kina kuka?
Ba har yanzu ba ta dawo ba, kuma wayanta a kashe.
Subhanallah. Kina nufin har yanzu dai?
Tun na jin tsoro. Kamar zuwa aka yi aka ɗauke ta.
Ba na mata wannan fatan wallahi. To, koma menene dai Allah dai ya bayyana ta. To da Allah ya isa ki daina kukan haka kin ji? Ki yi haƙuri. Insha Allah za a ganta. Asama'u. Lafiyanki kuwa?
Wata ce za ta yanka ni.
Wata kuma? A ina kika ganta?
A nan gidan.
Anya Anti Asma'u ba mafarki take ba kuwa?
Eh to, ni ma dai gaskiya haka nake tunani.
Ya kamata ki dinga mata addu'a before ta kwanta.
Wallahi ina mata. Sai dai yanda kika faɗa ɗin mafarkin ne dai. Amma kullum idan za ta kwanta ina mata addu'a.
Ni ma dai gaskiya an gaya miki gidan nan ya fara bani tsoro. Inda har Hajiya bata dawo ba gaskiya ba zan iya kwana ni kaɗai ba.
Gaskiya dai in bata dawo ba kin ga sai mu zo mu haɗu mu kwana a nan tunda kin ga gadon ya ishe mu gaba ɗaya. Amma insha Allahu ma muna sa ran cewa Hajiya za ta dawo.
Amma dai ƙofa kina da makulli.
Ina da mukulli a ƙofa ta mana.
To sai mu rufe mu ɓoye makullin har sai idan za mu fita sai mu ɗauka.
Amina, ke ma kin zama Asama'u ne mai tsoro da kun za a kwanta sai an rufe ƙofa?
A'a na yadda. Yanzu ki tashi mu koma falo. Ko Allah zai sa Abba ya shigo ko za mu samu labarin inda Hajiya take.
To shikenan. Bari mu shiga. Asama'u. Ko mu tafi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa
Sanda zuwa.
Yawa.
Shin an samu labarin ta kuwa?
Amina, wannan abin yana bani mamaki. Sai ka ce wacce aka shigo har na cikin gida aka ɗauke ta?
Abba yanzu ina cikin ɗaki tana falo har wasu su shigo su ɗauke ta ni ban sani ba?
Sai a zo a yi mana mutane suke amfani da asiri da tsafi. Kuma zai iya faruwa.
Allah dai ya bayyana ta.
Ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zagin, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah.
Kina dai ganin abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan ko? Ina da wanda nake so, amma aka raba ni da shi, iyaye. Kuma na yi musu biyayya. Kuma ba komai rayuwa ce.
Abin da zan gaya miki, Anti Bilki shine haƙurin nan dai shi zan ƙara jaddada miki. Ki ƙara haƙuri akan wanda kike yi, don na san kina da haƙuri. Saboda Allah yana cewa ina tare da masu haƙuri.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma ki cire damuwa a cikin ranki. Mai juna biyu ba ta son damuwa.
Ko na yi ƙoƙarin yin haka, ba na sanin lokacin da damuwar take zuwa ta riske ni.
Ki yawaita addu'a. Allah zai yaye miki.
Ina godiya da irin ƙwarin gwiwan da kike bani a cikin gidan nan. Allah ya saka miki da alkhairi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai.
Assalamu alaikum. Ale Barau. Ka ji an gaya ma na je neman ka ko?
Eh, wallahi na kai wayar caji ne. Sai yanzu yaro na ya kama.
Ai bari kawai, bari Barau. Wato ina cikin tashin hankali. Hajiya Rabi ce ta bata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru? Aljanu ne, mutane ne, eh ta fita da kanta dai Allah shine masani.
Yanzu da an yi cigiyar ta gidajen yan uwa shiru ba labari?
Ba saƙon da mutuwa ba a cikin gidan kuma ni da gidana har akwai wani lokacin da ba sani ba. Ni dai abin da nake so da kai dan Allah. Kai ma ka shigo cikin taya mu addu'a ta Allah ya bayyana ta.
Alai Isa, kada ka damu. In Allah ya so yarda, Allah zai bayyana ta. Allah Ubangiji ya shiga lamarin, Allah ya bayyana ta. Allah ya bayyana ta.
Yawwa to nagode, nagode.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya